Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. ECOWAS dai ta sake sakawa Nijar da Mali da kuma Burkina Faso takunkumai mai zafi, kamar da yadda ambasada Abubakar Cika, wato tsohon jakadan Najeriya a can ƙasar ta Iran, ya dai bayyana tare kuma da ba ƙungiyar ta ECOWAS shawara akan cewa matuƙar tana so ta ladabtar da ƙungiyar AES kuma kazalika tana son ƙasashen su dawo cikinta, to kamata ya ta nana ta musu takunkumai da ta kakkaba musu tare da ƙara mai tsauri da kuma zafi. A kuma zalika dai za dai ku yadda 'yan ƙasar ta Nijar suka yi tar da kuma Allah wadai tare da tsinuwa ga irin furcin da ambasada Abubakar Cika yi akan cewa ECOWAS ta sake maimaitawa Nijar da Mali da Burkina Faso takunkumai. Ha kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda fursunoni suka gudu daga gidan kaso na Kotukale da ke ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda aka gudanar da taron tabbatar da tsaro a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kamar yadda shugaban al'ummar kabilar Tubawa na jamhuriyar da suka ƙudiri aniyar taimaka hukumomi domin tabbatar da tsaro a yankunan ƙasar da ke makwataka da Chadi. A sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe tare kuma da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Kamar dai yadda jiya dai muka sako muku irin furcin da ambasada Abubakar Cika ya yi akan cewa kamata yi ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta dai sake nanata wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma Mali tare da Burkina Faso takunkumai da ta kakkaɓa musu tare kuma da ƙara sanya musu wasu takunkuman, wanda dai hakan zai ƙara ingizo ƙiyar tasu zuwa su dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS, domin idan 'yan ƙasa suka shiga cikin halin inna lillahi, kamar yadda ambasada Abubakar Cikan ya gargaɗi yiwuwar rushewar ECOWAS ɗin bayan ficewar ƙasashen, akan cewa matuƙar idan ba wannan hanyar za su bi ba domin ganin nanata mata takunkumai da kakkaɓa wa yannan ƙasashe, to fa ba lallai ba ne ƙasashen guda uku su amince su dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Kuma kazalika ya bayyana kan cewa ya dai takaici da ECOWAS ɗin ta cire takunkumai da ta kakkaɓa wa Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso. Wannan dai kalaman da ambasada Abubakar Cika ya yi akan ananata takunkumai a ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso ya matsar gagarumin tayarwa dubbannin al'umma hankali, yayin da 'yan ƙasar ta Najeriya ma suke ci gaba da ɗurowa ambasada Abubakar Cika zagi da kuma tsinuwa, domin wasu da dama daga 'yan ƙasar ta Najeriya ma sun bayyana akan cewa idan aka ce za a ƙara mai da takunkumai musamman ma ga jamhuriyar Nijar, to fa al'ummar Najeriya su ne dai za su ƙara tsintan kansu a cikin wani mawuyacin hali, domin su fa Nijar a wasu ɓangarori dama suna da mafita. Kuma kazalika dai 'yan Nijar da dama su ma dai sun yi martani tare kuma da yin tir da irin furucin da ambasada Abubakar Cika ya yi, alhalin maimakon ya san hanyoyin da zai bi domin ganin an sasanta an samu zaman lafiya, amma shi kuma yana kira ne da a sake nanata wa'innan muggan takunkumai da aka kaɓa wa ƙasashen, wanda 'yan ƙasa dai suka yi tir da Allah wadai akan irin wannan kalamai da ambasada Abubakar Cika yi. Ha kuma zalika dai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, fursunoni sun arce daga gidan kaso na Kotokoli da ke a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ma'aikatar cikin gida ta jamhuriyar Nijar ta ce ta ba da umarni ga ɓangarorin jami'an tsaro daban-daban domin kasancewa cikin shirin kota kwana bayan da fursunoni suka arce daga gidan kaso mai tsaron gaske na Kotukali, da fursunoni da ke ciki suka hada da mayaƙan ƙungiyar masu kirarin jihadi na musulunci. To sai dai sanarwar ma'aikatar bata faɗi adadin fursunonin da suka tsere daga gidan kurkukun na Kutukale ba, wanda ke a nisan kilomita 50 daga arewa maso yammacin babban birnin ƙasar Yamai, ko kuma yadda aka yi suka tsere ba. An dai riƙe daƙile yunkurin arcewa daga gidan wakafin da fursunoni suka riƙa yi a shekaru ta 2016 da kuma shekaru ta 2019. Fursunonin da ke tsare a gidan kurkukun sun hada da waɗanda aka tsare daga rikicin ƙasashen Afirka ta Yamma na ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Alƙa'ida da kuma ƙungiyar kafar musulunci ta ISIS da kuma mayakar ƙungiyar 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar ta Boko Haram. Hukumomi a ƙasar sun sanya dokar hana fita a cikin dare a yankin birnin Tilaberi da gidan kurkukun yake ba tare da ba da wani ƙarin bayani ba. Nijar da makwabtanta da ke yankin tsakiyar yankin Sahel na fama da ta takurza da barazanar ƙungiyoyi masu fafutukar jihadi da ya riƙa ruruwa sannu a hankali tun shekaru ta 2012, lokacin da mayaƙan da ke da alaƙa da Alƙa'ida suka ƙwace wasu sassan ƙasar ta Mali. An kashe dubban mutane a tashe-tashen hankulan, kuma sama da mutane miliyan 3.
suka ɗaiɗaice, lamarin da ya zurfafa matsalar ayyukan jin kai a wasu matalautan ƙasashe na duniya. Haka kuma zalika dai an gudanar da taron tabbatar da tsaro a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda dai shugabannin al'ummar ƙabilar Tubawa na jamhuriyar Nijar sun ƙudiri aniyar taimakawa hukumomi domin tabbatar da tsaro a yankunan ƙasar da ke makwabtaka da Chadi. Wannan alwashin na zuwa ne makonni kaɗan bayan da ƙungiyar 'yan tawayen APA ta ɗauki alhakin fasa bututun kusa da rijiyoyin mai na Agadem, yayin da kuma hukumar mulkin soja na CNSP suka fara duba yiwuwar fitar da ɗanyen mai ta tashar jirgin ruwan Kribi a ƙasar Kamaru da ya ratsa ta Chadi. A ƙarshen ganawarsu da shugaban majalisar CNSP Janar Abdulrahman Tchiani a birnin Yamai, fadar gwamnatin Nijar, shugabannin al'ummar kabilar Tubawa da suka hada da 'yan yankin Kawar da Ngurde da Taskiyar sun bayyana da cewa sun zo ne domin jaddada wa hukumomin haɗin kai a yankunan tabbatar da tsaro, kuma suka ce saboda haka a shirye suke su ba da duk gudunmawa da ta dace domin tunkarar sabon al'amarin da ya bullo a yankin mai arzikin man fetur, inda tsakiyar watan Yunin da ya gabata wata ƙungiyar ta Idris Madaki wato APA ta ɗauki alhakin fasa bututun mai a yankin Zindar. Jagoran wannan tawaga da shugabannin al'ummar kabilar Tubawa, Alhaji Adam Usaini, ya bayyana cewa za su nemi haɗin kan jama'a don ganin irin haka bata sake faruwa ba. Masu fashin baki akan sha'anin tsaro a yankin gabashin na Nijar irin su Mara Muhammad na ƙungiyar AEC na ganin fa'idar wannan ganawa da hukumomin da shugabannin al'umma, domin a cewar sa ingantacciyar hanya ce da za ta ba da damar murƙushe tarzoma da aka fara fuskanta. Shi ma wani ɗan fafutuka wanda ya kira da suna Mustapha Ali Adam da ya bawa waɗannan mataki na tuntuɓa ya shawarci mahukunta su faɗaɗa abin zuwa sauran yankunan da ke fama da matsalolin tsaro. Wannan yunkuri na samar da tsaro a yankunan da Nijar ke haƙo man fetur da ma wuraren da bututun ya ratsa na zuwa a wani lokaci da hukumomin ƙasar suka bayyana shirin ɗaukan matakan fara fitar da ɗanyen man fetur ɗinsu ita zuwa ta ƙasar ta Chadi da Kamaru zuwa tashar jirgin ruwan Kribi. Wanda dai suka bayyana kan cewa za su daina tura mai zuwa can ƙasar ta Benin, za su canja akalansu zuwa ƙasashen Chadi da kuma Kamaru da ta tashar jirgin ruwan Kribi. Maganar da a yau ake tattaunawa tsakanin jami'an kamfanin dillancin mai na ƙasa Sonidep da wata tawagar jami'an Chadi da suka zo ya mai takanas kenan, yayin da ayyukan bututun Nijar Benin suka tsaya cik sanadiyar takun saka da ta taso a tsakanin mahukuntan ƙasashen guda biyu, wanda dai har yanzu dai da dama dai an dakatar da tura ɗanyen man fetur ɗin zuwa ƙasar ta Benin, wanda kuma har kawo yanzu dai an gaza sasantawa da kuma shawo kan irin dangantaka da ya tsami tsakanin ƙasashen, tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Benin, wanda hakan dai ya sa gwamnatin suka ce za su juya akalar tasu zuwa fitar da ɗanyen man fetur ɗin su zuwa can ƙasar ta Chadi, yayin da dai za a yi amfani da ruwan jirgi na Kirbi. Masu sauraro, dai 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Kana dai zuwa an jima kaɗan za mu ɗauko da sauran kuma wasu rahotanni kai tsaye da suka shafi al'amuran yau da kullum na cikin gida na ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tare kuma da ci gaba da danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa. Sannan dai dan Allah za dai mu so da ku sharing da kuma danna mana like domin 'yan uwa da dubbannin al'umma su ma su ji.